Gudanar da taron ƙungiyar haɗin kan al'ummar Buzaye mazauna Najeriya, wanda ya gudana a farfajiyar gidan talabijin na Kebbi TV a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Tun farko dai, a jawabin mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Muhammad Yakubu, ya ce sun shirya taron ne a karo na uku domin ƙara samar da haɗin kai ga al'ummar Buzaye mazauna Najeriya da kuma ƙara jan hankalin jama'ar Buzaye da su mai da hankali wurin bin doka da oda, ba ma a Najeriya kaɗai ba, har ma a ƙasashen yankin Afirka baki ɗaya.
Da farko sunana Muhammad Yakub, mataimakin shugaba na Asagawaran Thomas Nigeria. To alhamdulillahi, mun zo muna gabatar da taronmu kamar yadda muka saba. Taron kowace shekara muna taronmu ta kungiyarmu ta Asagawaran Thomas Nigeria, Buzaye 'yan Nijar mazanna Nigeria. Wannan ƙungiya, fa'ida wannan taro da muke yi, fa'idanta muna ƙara nuna ma jama'a, musamman buzaye mazanna Najeriya da al'umma gaba ɗaya. Wannan fa'ida wannan ƙungiya. To sakamakon haka muke taron mu ta kowace shekara a jihohin Najeriya. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Asagawaran Tumas Najeriya, muna gode ma Allah Ubangiji da Allah ya sa kowa yana alfahari da yin ƙungiyar nan. Kuma ƙungiyar nan mun yi ta bisa ka'idodi da kuma dokoki, musamman doka ta bin dokokin na zaman kasan da ba namu ba nan Najeriya. A matsayinmu na 'yan Nijar, mun zo kasan Najeriya, muna bin dokoki bisa doka da oda a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Asagawaran Tumas Najeriya, ƙarƙashin shugabancin Ali Muhammad Agadas.
Ya kuke yi wurin isar da al'adu da kuma musamman shiga irin taku ta buzaye, duba da cewa ba a gida kuke zaune ba, kuna zaune ne a ƙasashen ƙetare?
To alhamdulillah, na gode da wannan tambaya. Sakamakon haka wannan ƙungiya muke fa'ida muke yada ta ga jama'a. Wannan farfado da al'adunmu na buzaye da kuma yarenmu na Cifenak na Tumajak, rubutu ma'ana, da kuma faɗaɗa ta na ganin kowa yana nuna al'adun shi, to shi gabaki ɗaya. To masha Allah, to shine mu ma muke nuna al'adunmu na buzaye da kuma irin shiganmu ta buzaye, kamar yadda kuke gani a nan. Duk wanda ya ga taronmu na buzaye, muna nuna al'adunmu. Na ji daɗin wannan tambaya, na yi farin ciki sosai, wanda ba zan iya misalta irin jin daɗin da na yi da kuma farin cikin da na yi da na ga maye mu da gwamnonin, musamman gwamnan jihar Kebbi, da kuma sarakuna da kuma jami'an tsaro da suka zo, duka ma'aikata sun zo sun tarbe mu da hannu biyu. To alhamdulillah, wannan na yi farin ciki sosai, wannan ya sani farin ciki wanda ban iya misalta abin da na ji.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ma 'yan uwanka buzaye mazauna ƙasashen ƙetare?
To ina kira ga 'yan uwana buzaye, a wannan tafiya ta Asagawarin Tumas Najeriya da kuma makamancinta gaba ɗaya, da inda aka ce an haɗa jama'a, ana haɗa jama'a, to dan Allah ko ina a dinga, na farko dai a dinga bin doka da oda kamar yadda muke mu buzaye. Alhamdulillah, duk da haka an ce karinka komi yake gudu, gara ka kara mai da tsawatarwa. Alhamdulillah, mu buzaye suna bin doka da oda, kuma ina kiran su dan Allah a ci gaba da bin doka da oda kowane, da kuma irin fa'idan irin dokan Asagawarin Tumas Najeriya, wanda ba a shigo ta ma sai da kana da takardar zaman ƙasa, musamman mu a matsayin mu na baki da muka zo nan Najeriya.
Shi ma dai shugaban ƙungiyar reshen jihar Kebbi, Alhaji Yaya Abdullahi, ya nuna farin cikin shi, musamman irin yadda mutane suka karɓi gayyatar su tun daga jihohi 36 a faɗin Najeriya.
Kuma muna roƙon mutane na buzaye mazauna jihar Kebbi, kowa ya bi doka da oda. Sannan muna roƙon su ya zamanto cewa sun zama a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan muna roƙon su ya zamanto cewa suna biyayya ga hukuma da ainihin zamantakewa da ainihin mutanen da suke zaune tare da su. Muna godiya ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Yanzu za mu gabatar da ainihin ciyaman da suka zo daga jihohi. Akwai ainihin ciyaman na Kaduna.
Kazalika, jami'in hukumar shige da fice ta ƙasa, ASI Abubakar Shehu, ya yabawa 'ya'yan ƙungiyar a bisa yunƙurin su na bin doka da oda. Abubakar Shehu ya kuma ƙara da cewa:
Haɗin kai da goyon baya da cewa sun bi doka da oda da wannan ƙasa tamu. Allah Ubangiji ya sake sada mu da alkhairi.
Da yake jawabi, Sarkin Kabin Argungu, wanda ya samu wakilcin Alhaji Kabiru Suleiman Dukkan Kabi, ya ayyana dangantakar Nijar da Najeriya a matsayin abu guda, ya kuma ce tarihin masarautar ta Argungu ba zai iya cika ba har sai an saka da jamhuriyar Nijar.
Kashi uku daga cikin huɗu na ƙasar Nijar ainihin mutane ne mutanen masarautar Kabin Argungu. Abinda mutane suka sani ne kuma abinda tarihi ya bayyana ne cewa yanzu haka a halin da ake akwai sarakuna daga cikin Nijar waɗanda ba a naɗa su sai da izinin ko kuma da goyon bayan masarautar Kabin Argungu. Kayan da ake sa musu lokacin da aka naɗa su, to masarautar Kabin Argungu ka ba su. Saboda haka mun ji daɗin haɗa wannan ƙungiya, duk da dai ba da zuwan Turawan yamma ba, ba mu da wani bambanci. Saboda haka muna godiya ƙwarai gare ku. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya ce a gaya muku kuma kamar yadda kuka haɗa kai kuka yi ƙungiya domin a san da ku a cikin Najeriya, wannan ya yi daidai. Ya ce kuma a gaya muku, ya ba ku shawara ku ƙara bin doka da oda. Ku ba da shawara ga duk wani ɗan Nijar wanda ke zaune cikin Najeriya ya samu kai ne ciki, ya yi ɗa'a da doka ga Najeriya. Idan kana son ka zamna na Najeriya, to wajibi na gare ka kai ɗa'a ga dokar Najeriya. Haka ma mutumin Najeriya idan yana son ya zamna Nijar, wajibi ne gare shi ya yi ɗa'a ga dokar Nijar. Ba wani bambanci, dukkan mu jinsi ɗaya muke. In an ka tsaga jinin buzu wurin ga, za a ga jinin Bazabarme. In an ka tsaga jinin Bazabarme, za a ga jinin Bahaushe. Haka za a tsaga kuma za a ga jinin Bahillace. Saboda haka duk abin namu guda ne. Muna fatar Allah ya ƙara taimaka muku waɗanda suka yi ƙoƙarin asasa wannan ƙungiya. Mun karanta bayanin nan na shugaba na ƙasa da ya yi na wannan ƙungiya, abin ya ba mu sha'awa ƙwarai. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan taron, Allah ya tabbatar da alheri a cikin shi. Muna kuma godiya ƙwarai ga mai girma gwamna da ya turo wakilin shi saboda ƙara taimakawa ga ƙara danƙon zumunta tsakanin Nijar da kuma Najeriya da jihar Kebbi.
A jawabin shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, mai martaba Sarkin Gwandu Major General Muhammad Ilyasu Bashar, wanda ya samu wakilcin Alhaji Umar Aliyu Mabuɗin Gwandu, ya ce ya zama dole a taru domin a samu haɗin kai, ba ma na buzaye kaɗai ba, na al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya kuma yaba wa 'ya'yan ƙungiyar ta buzaye tare da kira gare su da su ƙara mai da hankali wurin bin doka da oda. Mabuɗin Gwandu yana kuma mai cewa:
Godiya ga maɗaukakin sarki Allah ya kawo mu wannan taron da ake yi. Mun ga jama'an buzaye kuma mun ga wasu daga cikin al'adunsu. To alhamdulillahi, Allah ya muku albarka. Babban abin kira a nan shine ku fake zumunci, ku yi adalci, kuma kar ku walaƙanta junanku. Abin da ake cewa haɗa kai, wannan ƙungiya ce kuka haɗa. Ƙungiyar ku ce ta mutanenku, kuna da sarakunanku na buzaye, kamata ya a ce duk suna nan wajen. Amma saboda wasu dalilai, wasu ba su da lafiya, wasu zo ba. Amma ina jawo hankalinku, in za a yi, a jayo kowa a tafi gaba ɗaya. Haɗin kai yana da amfani. Tsintsiya ɗaya ba za ta yi shara ba, amma in ka haɗe su waje guda sai su share wajen nan. Na biyu kuma, a yi adalci, a yi adalci. Komi ya tashi a jayo kowa, a gaya ma kowa, a ba kowa dama ya faɗi ra'ayin shi. Na uku kuma da nake cewa, kada a walaƙanta 'yan uwa. Ko menene ya tashi, ka a dibi mutum ya tsufa ko mutum yaro ne ko ga yankin da yake, a'a. In an ce buzu, duk buzu buzu ne. Wanda kuka san in aka kawo dakuwa nan, ba ku cewa manya ɗaya za su ci ko yara za su ci. To da haka muna fata wannan ƙungiya Allah ya sa mata albarka, Allah ya ƙara haɗa kanku. Kuma wannan abun da kuka yi gaskiya ya ba da sha'awa, kuma mun ga al'adunku. So muna kira ga hukumomi, ya zan in ma aka tashi yin wani abu na al'adun gargajiya a nan, ya zan kuma tunda kuna cikinmu, kuna zaune a nan, a sa da mutanenku su ma su gwada al'adunsu. Yana da kyau wannan. So don haka, a madadin mai martaba Sarkin Gwandu da majalisa, muna taya ku murna, kuma sarki yana addu'an Allah ya muku albarka. Wannan ƙungiya Allah ya sa mata albarka. Ku da kuke a nan zaune, 'yan uwanmu kuke na addini, na al'ada, Na zamantakewa, na komi da komi. Akwai auratayya, akwai amintaka. Akwai amintaka. Shina da wuya ka ga mutum bai da aboki buzu, ko wanda suke kasuwanci, ko wanda yake zaune gidan shi, ko yaron gida, ko mai gadin shi, duk dai. To aminci ne ya kawo haka nan. So ku riƙe wannan aminci da wannan amanar da mutanenmu suka baku. Abubuwan da ka faruwa cikin duniya, Allah ya kawo mana sauƙin su. Ba Najeriya ba ɗaya ne, ba Nijar ba ne, ko ina ne cikin duniya, abin da Allah ya kawo ne. Babban magani a koma ma Allah, a koma ma Allah, a yi addu'a. Shugabanni addu'a aka yi musu, ba tsinuwa aka yi ba. Shugabanni addu'a aka yi musu, Allah ya ba su wannan nauyin, Allah ya ba su ikon saukewa. Amma in ka yi addu'a ta tsinuwa, to kai ma za ta shahe ka. To Allah ya kawo mana zama lafiya, Allah ya kawo mana zama lafiya, Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu.
Kamin kammala taron, gwamnan jihar Kebbi, wanda ya samu wakilcin babban mai bada shawara akan ayyuka na musamman, Honorable Shafi'u Abubakar Zauro, ya ce hakika gwamnati a shirye take da ta ƙara bada goyon baya, domin kuwa a cewar shi jihar Kebbi jiha ce wadda ke tarbo tare da girmama baki, ba ma buzaye kawai ba, har ma kowace kabila baki ɗaya.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi yana ƙasa mai tsarki wajen saukar da ibadarsa. Da aka sanar da shi da cewa ga ku kuna taro, ya kira ni ya ce duk abin da nake in zo in halarci wannan taro. Kasancewar ku jihar Kebbi jiha ce ta gari mai zaman lafiya. Jihar Kebbi jiha ce mai tarbon baƙi. Kamar yadda kuka sani, ku ba baƙi ba ne a cikin jihar Kebbi, ku 'yan gida ne. Da jihar Kebbi da Nijar abu ɗaya ne. Da Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce in tabbata muku ku samu natsuwa da kwanciyar hankali, ku bi doka da ƙa'idodi, ku zauna lafiya, ba wanda zai tsangwame ku. Sannan yana neman addu'ar ku da goyon bayan ku, mu haɗa hannu da ƙarfe mu tafiyar da wannan jiha gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, da mu da ku ba mu da bambanci. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Kamar yadda kuka sani, dukan mu zinci ɗaya muke, ba mu da bambanci a wajen Ubangiji sai wanda ya fi tsoron Allah. Does not mean that a ce dun kai ka fito daga nan a ce wannan ya fi ka, a'a, bai fi ka ba. Shi da sa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce in gaya muku wannan jiha jihar ku ce. Ku zauna, ku kwantar da hankalinku, ku yi sana'arku, ku yi abin da ya dace a jihar Kebbi. Sannan kuma ya ce wannan ƙungiya yana goyon bayanta 100 bisa 100.
An dai karrama wasu muhimman mutane wanda suka hada da gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai martaba sarkin Gwandu Major General Muhammad Ilyasu Bashar, sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, sakataren gwamnati Alhaji Yakubu Bala Tafida, wanda ya samu wakilcin sakataren yaɗa labarai na gidan gwamnati, da dai sauransu. Wasu daga cikin manya-manyan baƙi sun haɗa da Musa Yakubu Hayin Ɗan Iya, Haza Buzu Ido, Aisha Yar Amana, Abdulmumini Abahid, Salamatu Yakubu da dai sauransu.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.